Month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aunuhu wa fadluhu wa ridwanuhu. Barkanmu da warhaka kuma barka da saduwa kan shirin nan na Ilhama a Gaskiya TV. Shirin Ilhama mu ne kawo muku wato shirye-shirye wanda kowane lokaci sai ku ji shi wato kamar an sosa muku daidai inda ke muku kaikayi, saboda maudu'o'i wato masu romo, masu ma'ana kuma masu dalili. Zan tafi hutu jim kaɗan, na dawo za mu yi zance kan wato ikon Ubangijin Allah. Idan an ce ikon Allah, me ake nufi? Ina matsayinka kai dan adam wato dangane da ikon Allah? Ina matsayin ikon ma yake tare da kai, kai mutum? Yaya Allah ke yi da ikonsa tare da kai? In mun dawo daga hutu za mu kalli wannan maudu'in, a saurare mu.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga yar gajeriyar hutu. A maudu'inmu na yau shine sanin ikon Allah. Ikon Allah, alaƙar mutum da ikon Allah, alakan ikon Allah da mutum. Idan an ce ikon Allah, babban magana ne. Abin da ya sa ƙarfin Ubangijin Allah Madaukin Sarki cikin ikonsa yake. Ikon shine ainihin ƙarfin da ke riƙe da al'arashin Ubangijin Allah. Ikon Allah shine komai. Dukkan abin da ka gani a doron ƙasa, mutum ne, aljani ne, bishiya ne, ruwa ne, dukkan wani halitta na Allah da ka sani da kake gani a doron ƙasa, dukkansu suna bayani ne ga ikon Ubangijin Allah. Dukkansu kasancewansu wato huruci ne, magana ne, ko da ke ba da murya ba. Dukkan abin da kake gani daban-daban na halittan Allah expression ne na ikon Allah Madaukin Sarki. Duka na nuna maka ga ikon Allah cikin ruwa, ga ikon Allah a iska, ga ikon Allah a ban ƙasa, ga ikon Allah a cikin mutane. Dukkan abin da ka sani a doron ƙasa wato bayani suke yi a cikin ikon Ubangijin Allah Madaukin Sarki. Ita ce abin da ta kasance ƙarfin da ke hore komai a duniya. Ai halitta ikon Allah ne. Halitta ta bayyana ta fito fili ikon Allah ne. Abin da ke kiyaye duniyan nan, ainihin abin da ke kula da lafiyan duniyan nan baki ɗaya, ikon Allah ne. Ko ga mutum, ko a bishiyoyi, ko a ruwa, a kowane hali, abin da ke kiyaye duniyan nan a zauna lafiya kan dokansa yadda ya shimfida sa ya kuma kaddara, ikon Allah ne. Saboda shi komai ka sani a duniya, in ba tare da ikon Allah kake lissafinsa ba, ka yi kuskure. Komai ka gani ikon Allah ne, kuma komai na maka bayani iya gwargwadon nashi bayanin. Wannan halittan yana maka iya gwargwadon bayani yadda za ka fahimci yadda kake gani na ɗinnan ni halittan Allah, a cikina idan ka kalle ni akwai ikon Allah. In ka kalli bishiya da koren Da yadda iska ke bugawa, da koren da yadda iska ke bugawa hagu da dama da shauransu. Idan ka kalli ruwa da magudananta, daga tana gaya maka wannan duk ikon Allah ne. Idan ka kalli teku da yadda take guguwa, ta tada murya, ta hauhawa, ta zo kuma ta koma, tana nuna maka ikon Allah ne. Kai, ko leda ka gani ta makale a wani wuri a cikin laƙa, iska na hura ta haka ɗin nan, duka cikin ikon Allah ne. Duniyan nan komai ka gani ina maka bayani matuka cikin Allah da kuma ikonsa. So shi Alƙur'ani mai girma cikin Surat Yasin, Allah na cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah al'amarinsa in ya buƙaci wani abu ya kasance, sai ce da wannan abin kasance, sai ta kasance. An yaqula lahu kun fayakun, da ya ce kasance, sai wannan al'amarin ya kasance. Amma abin lura watakila shine, inda ya kamata mu gane shine, duk lokacin da Allah zai ce da wani abu kasance, Allah yana tattara karfinsa, kasancewarsa shine Ubangijin Allah. Allah na tattara wato kaifin hankalinsa da abin da ke cikin hankalinsa duk baki ɗaya. Allah kuma na tattara ikonsa ya harhaɗa su wuri ɗaya kamin ya ce ma wani abu kasance, abin ya kasance. Allah ne wanda ya tattara ikonsa, ya tattara kaifin hankalinsa, ya tattara komai nasa, sa'an nan ya yi horo ga wannan abin ya ce kasance. Misali, idan za a ce ma ruwa kasance, a lissafin Ubangijin Allah ya san yadda yake son ruwan, ya san kalan da yake son ruwan, ya san dandanon da yake son ruwan, ya san wato zafi ko sanyi yadda yake son ruwan ta kasance. So shi zai kaddara komai a tasa lissafin, ya kuma kaddara komai a kaifin lissafin hankalinsa da ikonsa yadda ya kamata, sannan ya horuta ya ce ma abin kasance, sai abin ta kasance. Kaga wannan babban zance ne. Misali, ni ɗin nan nake zama a gidan talabijin ɗin nan da nake muku magana, kaman a haife ni shekaru da dama da suka wuce a baya, Allah cikin iliminsa al'azali ya riga ya ce kasance Muhammadu, kuma ya sani daidai wani lokaci 19 kaza da kaza da kaza na kasance, sai na kasance. Amma Allah shi ya riga ya kaddara wannan tun a can dama. Saboda haka ikon Allah yake shirya shi, haka ne kuma ikon Allah yake tafiya akan halittarsa. In ya buƙaci wani abu sai ce kasance, sai abin ya kasance. Amma kaga abin lura kuma shine mu sani cewa ikon Allah baya gajiyawa. Allah bai taba gazawa ba, subhanallah. Ya ce ina bukatan in yi wani abu amma na gaza, ina, Allah ya fi ƙarfin haka. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah madaukin sarki. Allah bai taba gazawa ba. Duka abin da Allah ya kaddara cikin tasa ikon, ya ce yana son ya kasance, sai ya kasance, ko mutum ko kaso ko ba kaso ya kasance. Babu ƙarfin wani malami, babu ƙarfin wani sarki mai sarauta wanda ya isa ya gaza ikon Allah, ba shi, ba shi. Babu ƙarfin wani maye, babu ƙarfin wani mahaluki, babu ƙarfin wani boka, babu shi, ko wani mai turu wanda ya isa ya hana Allah yin abin da shi Allah ke so ya yi cikin tasa irada, ba shi, sai dai Allah bai so ba. Mu ɗauki misali shugabannin duniyan nan, manya-manyan ƙasashe da suke gani su ne masu iko a ƙasa, misali da Amurka da Ingila da Jamus da Rasha da san da sauransu ne. Duk kowa na ganin su ne gaggagaggan masu iko, masu ƙarfi a doron ƙasa. Suna da Allah su hana wata ƙasa wani abu ko su hana wani mutum yin wani abu, sai dai Allah bai so ba. Suna da daman sun ce ku kwan yunwa, ku kwan yunwa. In su ga dama su hana ku samun wasu magunguna wurin kiwon lafiyanku kuma ku hannu. Allah ne bai so ba. In Allah ya so ku samu, kun samu. Kuma ku sani fa, duk wani kulle-kulle wanda wasu masu iko, sarakai ko sarkin gari ne ko shugaban ƙasa ne ko ma waye, matukan mai shi na da iko, Duk wani take-take da suke yi, wani kulle-kulle da suke yi, wani makirce da suke yi a tasu matsayin na shugabanci saboda su hana bayin Allah samun wani abin arziki na wurin Ubangijin Allah, Allah ya san shi. Sai dai kun suna haka, shi ma Ubangijin Allah shi ma yana nasa ainihin jujjuyawa. Sai a ƙarshe sai ya ɗau hannayensa ya ɗora kan niyan da suka yi. Ana tafiya ana kallo, suna ganin su ne masu nasara a ƙarshe al'amari. Sai in an kai inda za a tike, in sun waiwaya sai ga wato ba ikonsu ne ke aiki ba, ikon Allah ne madaukin sarki subhanahu wataala. Idan ka ɗauki kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yan wayensa suna ganin sun hallakar da shi, sun gama da shi. Wurin su in sun sai da shi ya tafi can kasan Masar, zai kasance bawa, ya lalace. Wato kaga a wurinsu suna ganin sun yi nasara. Watakila kuma wurin shi Annabi Yusuf a lokacin yana lissafi, Allah ya kaman haka, Allah ina ikonka yake? Ni dan son ubana ne, ya kamata ina kusa da ubana, ubana ya ta ji da ni. Watakila zai yi wannan lissafi shi, Allah ya ka ƙyale ni. Amma kaga lokacin da aka saka shi a rijiya, Allah ce sai na aika masa mala'ika na ce ka gaya masa wataran sai ka ba su labarin abin da suke ciki. Shi ya sani, shi ya sani. So shi wannan kisar makurun ta ishe mu mu sani, mu wa'aztu. Mutum kayi wanda kake so, amma a ƙarshe wanda Allah ya so shine abin da zai kasance. Zan tafi hutu, in na dawo za mu ci gaba da karatunmu cikin sanin ikon Ubangijin Allah Madaukakin Sarki.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Maudu'inmu na yau shine sanin ikon Allah Madaukin Sarki. Sannan cewa ka kalli kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da yadda ya kasance tsakanin shi da 'yan wayensa. A wani suna ganin sun hallakar da shi, in sun sai da shi zai kasance bawa. To ashe wannan shine abin da ya fi masa alheri a idon Allah Madaukin Sarki. So shi nake cewa duk shagabannin ƙasan duniyan nan, kulle-kullensu, makirce-makircensu da suke son su yi su hana talaka da su hana masu wanda ba su da shi samun wani amfani da yake dama Allah ya riga ya kaddara a ikonsa tasu ce, sa yi su yi su yi su yi, amma a ƙarshe wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah zai ɗora hannayensa akan dukkan take-takensu. Idan komai ya kawo ƙarshe za su gani ba ikonsu ba ne, ikon Allah ne madaukakin sarki. Allah ya sa mu gane. Da haka ne muke ganin wato akwai ba za mu taɓa gazawa ba ko mu yanke ƙauna tsakanin mu da Ubangijin Allah madaukakin sarki. Wadan yau muna cikin wannan halin mu ce a menene abin da Allah ya kaddara mana, baka sani ba, baka sani ba. Wani za ka same shi matashi, lokacin da yake matashi ya yi sukwal, yana da certificate da dama, yana da masters har da PhD, amma kuɗi da yake kiransa sabon tsaba kuɗi wannan bai da shi. Wani kuma babu sukwal, babu wani certificate na karatu, ɗan kasuwa ne kawar wanda Allah ya masa fatayi, sai ga shi kenan yana da kuɗi da dama. Wani ya samu da safe cikin kuruciyansa, wani ya samu da rana lokacin ya girma ya ɗan manyanta, wani kuma ya samu da yamma lokacin ya ɗan soma sufa, ɗan tijo ne. Allah da yadda yake sarrafa al'amarinsa, shirin da ya maka baka san shi ba, shi kawai ya san shirin da ya maka.
Naka ne ka yi hankuri, ka dogara a kansa. Lokacinka in ya kai, da addu'a da roƙon Allah za ka samu. In kai mai samu ne, ka samu. Haka Allah ke al'amarinsa. Mun san mutane da dama da cikin kuruciyarsu sun nema, sun nema, sun nema, ba su samu ba. Sai da suka girma suka kora, Allah sai ce musu, gashi nan na baku. Wani ma ba kuɗin ba, karatu wannan ya nema, ya nema, ya nema, bai samu, domin Allah bai yi masa ba a lokacin da yake bukatarsa. Sai wani lokaci cikin girmansa, sai ga Allah ya sauke masa komai, sai ga yana samun fahimtar addini yadda ya kamata, ko kowane karatu ma yake son ya samu fahimtar, sai ga Allah ya hore masa. So shi haka ikon Allah yake aiki. Amma kuma kaga abin al'ajabi da abin da ke da ban sha'awa dangane da ikon Ubangijin Allah, shi da yana rabawa tare da kai. Ikonsa yana rabawa tare da kai. Wannan ai yana da ban sha'awa. Yanda Allah ke da iko ya ce ma wani abu kun, sai ya kasance, ya ba kai ma wannan ikon ka ce ma wani abu kasance, abin ya kasance. Kana da iko, naka iko da'ira ce karama cikin babban da'irar iko Ubangiji Allah madaukakin sarki, domin ya baka hankali, ya baka kaifin tunani. Kana da iko ka zauna ka yi lissafi, ka yi tunanin abin da kake so ka yi mutum, sai ka ɗau mataki kan wannan abin da kake buƙata ka yi ɗin nan. Ka ɗau mataki ɗaya, biyu, uku, ga hanyoyin da zan bi in sarrafa shi. Na biyu kenan. Na uku, matakin da ka ɗaukan nan kuma sai ka haƙiƙance ka bi wannan matakin, ka same shi daidai. Wannan shine iko da Allah ya baka. Kana da iko kai tunani, hurriya, Allah ya baka wannan independent, kai tunanin abin da kake so ka yi. Misali, in kana son ka gina gida, Allah ya baka kuɗi, kana da iko ka gina. Irada ce, ka yi tunani, ka yi planning gidan yadda nake so in gina shi, ma'aikata wanda za su gina min, kuɗi yadda za ka sarrafa, ka biya a gina maka. Iko ne. Za ka siya mota, Allah ya baka hurriya, kai tunani wani irin mota kake so, ka zaba, ka biya, a kawo maka mota. Iko ne. Kai mata kake son ka aura, kana da iko ka zaɓa doguwa, gajeriya, ga ta nan dai, baƙa, fara, yadda kake so. Allah ya baka iko ka zaba, kuma ka tashi ta taka ikon ka yi yadda kake son ka yi. Allah ya baka iko, Allah bai hana ka ba. Wannan shine abin da ke da kyau, yake da haske, yake da ban mamaki cikin iko Ubangiji Allah. Ya sanya maka da'ira ɗan ƙanƙani cikin tasa babban da'iran. Naka mahduda ne, ikonka yana da iyaka. Ikon Allah ne bai da iyaka. Abin da ya bambanta ikonka da na Allah kenan madaukin sarki. Shi wannan iko da Allah ya yi kyautayinsa ya baka ɗan adam, jarabta ce. Ikon Allah da yake rabawa da kai, jarabtan ka yake yi. Na baka iko, kaga mutum ba kamar mala'ika yake ba. Abin da ya bambanta mutum da mala'ika, su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dukkan wani abin da Allah ya hore su su yi, ba su sabawa. Yanda ce su yi shi haka suke yin shi. Ta mutum fa, Allah ya ce fari, ka ce baki. Allah ya ce ja, ka ce bulu ne. Innal insana li rabbihi lakanudun wa innahu ala dhalika la shahid. Mutum ke saba ma Allah kuma ya sani, ya sani da gangan ne, ya san abin ga da nake yi sabon Allah ga da gangan ne, shi ma ya sani, amma yana yi. Amma abin al'ajabi da yake mutum ne, shi ne wanda Allah yake so sosai sosai, sai baka sake ya ƙyale ka da su abubuwa da dama, saboda gafaransa da rahamansa suna da yawa. Saboda shi kyawun abin da ke cikin ikon nan yana rabawa da kai. Ya baka iko muhaddada ko mahduda saboda ya jarabta ka, ya gwada ka ya gani. Gwaji ne, ya gwada ka ya gani ya za ka sarrafa wannan iko da Allah ya baka. So shi maluma ke ce mana, idan Allah ya baka ikon yin komar, sai ya ce ikon nan na bukatan abu guda biyu su yi murakaban ikon da Allah ya baka. Na farko, ilimi.
Idan ka samu mutum mai matukar iko, ko na sarauta ko na idara, management, idan mai shi ya zamo power conscious, wato shi ya bugu da soyayyarsa cikin iko, al'amarinsa in babu karatu yana da ban tsoro. Domin ilimi shine zai sa ya sarrafa ikon nan yanda ya kamata. Duk wani mai ikon da ba shi da ilimi, akwai matsala, akwai matsala. Sai ga iko ta zamo zalunci, iko ta zamo cutarwa, iko ta kasance wato ita ce aba da ake amfani da ita saboda a tozarta mutane, a rena mutane, a wulakantar da mutane, saboda babu karatu ne. Amma inda akwai karatu, sai kuma ya haske. Bare ma na biyu shi da imani. Da karatu da ilimi da imani su ne abin da suke gadin din iko. Idan ka samu mutum mai iko yana da karatu kuma yana tsoron Allah, shikenan an tsira. Kama Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, ga mulki Allah ya bashi ba kamar na wani ba doron ƙasar nan. Allah ya bashi mulkin da bai taba ba kowa ba, in ji Alkur'ani. Amma so nawa Allah ya jarabce shi domin ya gwada shi ya gani, ikon gada na ba Sulaimana, godiya zai min koko butulcewa zai yi? Da ya fito yana tafiya shi da rundunansa, suka kai inda tarmani cinnaku suke. Da yake Allah ba shi baiwa yana jin muryan dabbobi, cinnaka ya ce, "Abokanina, saboda Allah kowa ya gudu ya shige a gidajensu, mu shige gidajen mutum. Sulemana da sojojinsu ba su tattake mu sun kashe mu ba." Ya ji, da ya ji sai ya murmushi, sai ya yi dariya kaɗan, sai ya gode ma Allah, sai ya gode ma Allah tukuna, kamar Allah ya bashi mulki kan mutane, kan dabbobi, kan iska, mulki wanda bai taba ba kowa ba. Ya tsaya ya lissafi, lissafinsa ya kai shi ga gode ma Allah. To wannan shine, in Allah ya baka iko ya gwada kai gani. Saboda shi aka ce in ka akwai ilimi, akwai tsoron Allah, sai ga iko an tsira, ikonka ya zamo iko kyakkyawa, kana sarrafa shi wurin amfanin mutane. Idan ka samu shugaban kasa da bai da tsoron Allah, bai da ilimi, hatara, akwai hatsari. In ka samu wanda aka bashi managementin wani aiki, ba ilimi, ba tsoron Allah, akwai hatara. Baka ji ba hadisin manzala yana cewa idan aka wakilci al'amari aka ba waɗanda ba su cancanci su riƙa ba, fantadiru sa'a iza wukila al'amra ila ghairi ahlihi. Idan aka ɗauki ko shugabanci shi wannan musamman aka sa hannun waɗanda ba su cancanci ba, su ta sarrafa shugabancinsu da jahilci da kuma rashin imani da Allah, Allah ce ku saurari tashin kiyama. Me yasa? Domin ai ba shi ba ne, ba laifinsa ba, waɗanda suka zabe shi suka haje shi wurin, matsalar su ce. Idan duniya zai lalace, ya lalace ya kai har in za a zabi shugaban ƙasa ko za a ɗauki shugabancin aiki a ba wani, ba za a ba wanda ya cancanci a bashi ba, Annabi ce ku saurari tashin duniya, ku saurari tashin duniya, which means kun lalace, ba kuma san hagu da dama ba kenan, ku da kuke zaben shugabanni ku haje su a matsayin shugabanci. Wannan shine abin da ya kamata mu lura cikin, domin zaben ma da za ka yi ka sa wani shugabancin ƙasa ko shugabanci minista ko parliament, iko ne wanda Allah ya baka, ya jarabce ka, ya za ka sarrafa ikon wurin zaben, ya za ka sarrafa shi. So shi ba zabe ana duban wani wai shi ne ya fi kowa kyau, wani wai shi ne ya fi kowa kuɗi. A wanda ke da za ana sa iko ne hannun mai tsoron Allah da kuma mai ilimi. Idan ka doki iko ka saka hannun wanda baya tsoron Allah mu ba shi da karatu, akwai matsala, akwai matsala. Kuma mu sani fa, ƙarancin karatu aka haɗa shi da imani hatari ne. Karatu kankani da imani da yawa matsala ce. Haka ne karatu da yawa da imani kankani shi ma matsala ne.
Abin da ke da kyau shine a daidaita tsakanin imani da karatu, a daidaita tsakanin karatu da imani. Idan aka samu akwai tawazi, wannan ya yi kaɗan, wannan ya yi kaɗan, ko wannan ya haye da yawa, wannan kuma ya haye da yawa, sai ga komai alamar ya haske. Sai ka samu mutum imaninsa ya yi yawa amma iliminsa kaɗan ne, akwai matsala. Ga yawan nacewa, su abin yadda suka gan shi haka yake, bai ma san wani ya fi shi karatun ba wani wuri. A shi yadda ya ga abin, inda zance addini ne, haka yake, ba yanda wani daban wanda ke gaban shi ya gani ba. Inda matsala take kenan, Allah kiyaye. Saboda shi wannan shi ne darasi ɗan kaɗan da ke abin da dangane da ainihin ikon Allah da yadda yake rabawa tare da mu. Saboda shi ikon Allah shine ƙarfin Ubangijin Allah. Abin da ke kiyaye duniyan nan duk baki ɗaya a zauna lafiya, ikon Allah ne. Abin da ke ba mu lafiya mu a doron kasa mu zauna lafiya, ikon Allah ne. Saboda shi ikon nan kuma, kamar yadda Allah ya faɗi, shine ƙarfinsa da ke riƙe da al'arashinsa, ikon Allah ne. Ƙarfi da ke riƙe al'arashinsa ba, ikon Allah. Al'arashin Allah ko ba shi ne komai. Allah sa mu gane haka. So shi a cikin kalmarsa, shi Ubangijin Allah ko ban in ya buƙaci sai ya harhaɗa, ya tattaro da ikonsa da ƙarfin hankalinsa, wani lokaci ma ya tattaro ƙarfin wasu mutane daban da iskoki da ruwa da komai, ya tattara ya harhaɗa saboda ikonsa ya kasance kamar yadda shi Allah madaukakin sarki yake so. Wannan shine abin da ke so, abin da wannan darasi ke buƙatar mu gane. Allah na raba ikonsa da mu, amma yadda yake raba ikonsa da mu kuma jarabta ne. Kuma mu sani cewa namu ikon takaitaccen iko ne cikin iyakan ikon Allah madaukakin sarki wanda ba shi da iyaka. Ikon Allah ba shi da iyaka, namu ne ke da iyaka ɗan kankani haka. Da'iran da za ka yi sarrafa ikonka ɗan kaɗan ne idan ka yi comparing ɗinsa da na Ubangijin Allah madaukakin sarki. So shi wannan shine darasi na yau cikin sanin ikon Allah. Allah ya kai mu lafiya, Allah yadda a nan gaba za mu zo da wani maudu'i kuma daban mu yi karatu. Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kiyaye hanshe ayyukan da muke yi na ibada duk baki ɗaya, Allah ya karɓa. Allah ya jin kanmu, ya jin kan iyayenmu duk baki ɗaya. Nan za mu dasa aya sai mun sake saduwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.